Gizo TV. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. So a yau muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi kuma shahararre mai suna Jinin Mahaifina, wanda Fatima Hussaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, ta ƙaddama a rayuwa, makirci, cin amana, zamantakewar iyali da wasa a cikin wasu, wanda yake zuwa muku daga wannan kafa tamu ta Bakan Gizo TV, wato dai Bakan Gizo Online TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Wasa farin girki.
Shiga mota mu tafi.
Suka tsinci muryar Aliyu a gabansu, Isan ta buɗe mota ta shiga abinta ta bar shi a nan a tsaye. Mansur ya watsa wa Aliyu kallon banza ya ce da shi,
Malam, ka fara shiga fa hanci na, ka fa shiga hankalinka.
Ali ko ya juyo a fusace yana kallonsa sannan ya ce,
To kai maganin abin mana, ko baka da maganin abin?
Mansur ya kaɗa kai, kana ya ce da shi,
Ka zuba ido mana, saurin me kake?
Ali ya ja tsaki, ya kaɗa kai ya bar shi a wajen. A mota babu mai magana, don da alama ran Ali ya ɓace yake, inda ita kuma Mansura ta haɗe girar sama da ta ƙasa, da alama ta fara jin haushin abin da aka yi wa ɗan uwan nata, don haka har suka je suka dawo da magariba babu mai tanka wani a cikinsu, Isan kuwa ta ba banza ajiyarta. Suna isowa Ali ya nufi masallaci, su kuma suka nufi cikin gida don su samu su shirya saboda yau suna da fruit party, gobe kuma bayan an ɗaura aure an kai amarya za a yi fatin da Salim da Isan suka shirya. Ali ya nufi wurin mai gadi ya zauna akan tabarma, mai gadi kuma ya ɗauki butar da ke aje kusa da shi ya soma alwala. Malam Garba ya shigo gidan a fusace tamkar an hankaɗo shi, yana galin Aliyu ya ja zamiya ya tsaya yana cewa,
Yawwa, dama tsintaccen mazuru kai nake nema.
Gaban Ali ya wata mummunar faɗuwa, ya ajiye butar da ya gama alwala yana kallon Malam Garba a ɗimauce tare da cewa,
To gani.
Malam Garba ya ce da shi,
Mansur ya gaya mani irin rashin arzikin da kake mashi, sai dai ina so ka sani, kai baka isa ka nuna min iyakata akan ‘'ya'yan ɗan uwana ba, don mu baka haɗa komai da mu ba, illa tsintaccen mage, don haka ka taka a sannu, idan ba haka ba, ka za ta tono wuƙar yanka kanta da kanta.
Ali ya bi Malam Garba da kallo, ƙirjin shi na barazanar tarwatsewa kafin ya ce,
Insha Allahu, na gode.
Ali ya miƙe tsam ya nufi hanyar fita daga gate ɗin gidan duk da tashin hankalin da ke neman kayar da shi, don ko gani bai yi sosai saboda ɗimuwa da kaɗuwa da yake damun shi a lokacin. Amma aka yi nufi masallaci, duk da shi dai ya san ya yi sallah, amma idan za a tare shi da bindiga ba zai ga yadda ya sallar ba don bai da bambanci da mahaukacin da ya samu juyewar ƙwaƙwalwa. Lokacin da ya dawo gida kai tsaye ɓangaren shi ya nufa, ya rufe kanshi a ɗaki, ya haɗa kanshi da kujera bai ko motsin kirki ba. Misalin ƙarfe 11 na dare Abba ya dawo gidan yana faman neman Aliyu zai ba shi kayan da zai saka a gobe ranar ɗaurin aure wanda aka kawo mashi samfarinsu, wato shadduna yadi 8 wanda zai fitar biki da su. Abba ya nemi Aliyu ya rasa har a wayoyinsa, gashi gidan a cike yake da jama'a, don haka ya nemi Salim ya je ya kira mashi shi. Halin da Salim ɗin ya samu Aliyu ba ƙaramin ɗaga mashi hankali yayi ba, ya dawo a kiɗime ya sanar da abban nasu, don haka da kanshi ya nufi ɓangaren Aliyu hankalin shi a tashe. A durƙushe ya samu Aliyu a tsakar ɗaki, hankalin shi a tashe ya nufe shi tare ɗago shi yana cewa,
Aliyu, lafiyarka kuwa?
Da ƙyar Ali ya ɗago kanshi, Wanda ke ta faman sara mishi kafin ya yi ƙarfin hali ya ce da shi.
Abba, kaina ne kaman zai tsage.
Abban sa ya saurin cewa,
Subhanallahi, maza Salim, kira min Dr. Nazir ya zo ya duba min shi.
Salim na fita, Ali ya ɗauko kanshi daga jikin Abba yana kallon shi kafin ya ce da shi.
Wai Abba, da gaske ba ku ka haife ni ba?
Abba ya ji maganar tamkar saukar aradu lokacin damina, maganar ta kaɗa mishi ‘'yan hanjinsa, wanda ta sa har ya kusa sakin Aliyu saboda ƙyamar da ta ƙwace mishi, ya ma rasa a duniya yake ko a ina yake. Ali ya zame daga cikin Abba ya miƙe tsaye da ƙyar yana cewa,
Abba, ka yi shiru, don Allah ka gaya min wane ne ni, a ina iyayena da ‘'yan uwana suke.
Abba ya ɗago kanshi da ƙyar ya dubi Aliyun da idanuwan shi da suka kaɗa suka yi jawur tamkar garwashin wuta. Muryar shi a ƙaƙƙaushe ya soma cewa,
Duk wanda ya faɗa maka Aliyu ƙarya yake, ni mahaifinka ne, ka zauna ka natsu, na yi maka alƙawarin sanar da kai komai.
Ali ya soke wata nauyar ajiyar zuciya ya koma ya zauna, Abba kuma ya juya ya fita. Bayan fitar Abba da mintunan da basu wuce 30 ba, sai ga Salim ya shigo, ya kirawo Aliyun. Jikin shi a mace ya miƙe ya bi Salim ɗin suka nufi sashin Abba. Gaba ɗaya an hallara a falon Abba, tun daga Mami har Malam Garba, Mansur, Ihsan, Mansura, Inno, an tumurja gaba ɗaya kowa ya zugun-zugun, inda Abba ya rafsa tagumi da hannuwa bibi yana kallon kafet. Ali ya ja ya zauna a saman kafet yana kallon Malam Garba da Mansur wanda ke faman banka mishi harara a sace. Tsawon wasu ‘'yan daƙiƙu kafin Abban ya ɗago, da mamaki kowa ya ga idon Abba ya cika zandum da hawaye kamar an kunna famfo. Kowa ya sukuti yana kallon shi. Muryar shi ta yi matuƙar shaƙewa saboda kukan da ke nema ya suɓuce mishi. Abba ya soma magana da cewa,
Na san za ku yi mamakin kiran da na yi muku cikin gaggawa.
Ya ja majina ta da goge hawayen da ke fuskarsa ya ci gaba da cewa,
Na san Inno da Malam Garba ku ne kaɗai kuka san Aliyu ba ɗana ba ne, kamar yadda kuka sani, ranar da aka ɗaura aurena da Sakina, a washe gari muka tafi ƙasar Amerika inda nake aiki. Ba mu samu zuwa ganin gida ba sai bayan shekara guda, inda na taho ni da matata. Ba zan manta lokacin da jirgi ya sauke mu a Abuja ba, cikin dare da misalin ƙarfe 10 na dare. A lokacin ana tsala ruwan sama, don haka direba na mai suna Emmanuel ya ɗauke mu zuwa gida. Muna isowa Emmanuel ya yi taiwa mai gadi oda, amma babu alamar ya ma san ana yi, don haka Emmanuel ya fita cikin ruwan don ya ƙwanƙwasa mishi ƙofa. Buɗe ƙofar da ya yi ta yi daidai da karaɗewar kukan jariri. Daga ni har Sakina muka juya muna kallon ƙofar. Kafin wani ya magana a cikinmu, Emmanuel ya dawo da gudu yana faɗar, "Yallaɓai, jariri a bakin gate ba." Ban san lokacin da na ɓalle murfin motar na fito ba. Muka nufi wurin da jaririn yake, yana ƙwalla kuka saboda ruwan saman da ke dukansa. Emmanuel ya koma baya yana nuna mana jinjirin da ke ƙudundune cikin shawul. Duk da a lokacin na ji tsoro, amma hakan bai hana ni yin bismillah na ɗauki jaririn ba. Ina duba ko cibiya ba a yanke mishi ba, alamar sabon haihuwa ne. Ban san Sakina na bayana ba, sai ji ne tana cewa,
La, aiko Alhaji da gani sabon haihuwa ne.
Na juya na dube ta a cikin ruwan kafin in tambaye ta ya za a yi da yaron. Sai da ta jinjina min kafin ta ce mu je kawai mu kai shi ofishin 'yan sanda mafi kusa. Ban ɓata lokaci ba muka koma mota, Emmanuel ya ja mu muka nufi police station. Muka yi musu bayani, a take kuma suka haɗa mu da jami'an 'yan sanda a cikin daren muka wuce gidan rainon yara. A can ma aka yi duk wani bayane-bayane da rubuce-rubuce haɗi da ɗaukar hotuna. Mu kam tun a lokacin Allah ya ɗora mana ƙaunar yaron da gani har Hajiya Sakina, don haka muka nuna muna buƙatar ɗan a ba mu shi. Aka amince aka gindaya mana sharuɗa, muka sa hannu sannan aka buƙaci sunan da muke so a sawa yaron. Hajiya ta zaɓi sunan Aliyu, wato sunan mahaifinta ne wanda ya rasu gab da aurenmu. Sannan aka ba mu yaron mai suna Aliyu muka taho da shi. Daga nan muka wuce da yaron asibiti. Na taƙaice muku a ranar da a asibitin muka kwana, washe gari aka sallame mu muka wuce supermarket muka yi mishi siyayya.
Duk wani abu da yaron zai buƙata wanda aka rubuta mana asibiti, tun daga na ci, na sha da kuma kayan sawa, da gadon jarirai, keken koyon tafiya, motar wasa, komai da komai sai da muka siyo mishi. Kwanan mu ɗaya a Abuja muka shirya muka taho Katsina. Ba zan taɓa mancewa ba, Sakina ta shirya Aliyu cikin wasu fararen kayan sanyi, masu sanyi kamar gashin mage. Yaron yayi kyau kamar ɗan Turawa, gashi lumbus a kanshi har zuwa goshinsa. A lokacin da muka isa Katsina, na sanar da mahaifina ta yadda muka samu Aliyu, ta yi mana addu'o'i sosai tare da fatan alkhairi. Daga inna kuma duk wanda ya gamu da Aliyu sai mu ce kawai ɗanmu ne da muka haifa a Amerika. Daga nan ne fa na zama uban Aliyu. Satinmu ɗaya a Katsina muka wuce Safana. A can ma ƙaina Garba kawai na faɗawa yadda aka yi muka samu Aliyu, na kuma ja mashi kunne akan kar ya faɗa kowa. Kwananmu ɗaya a Safana muka koma Amerika da ɗanmu Aliyu. A can muka ci gaba da renon Aliyu har sai da ya kai shekara 5, sannan Sakina ta haifi Salim. A lokacin yana nursery 3, inda daga nan ya wuce primary 1. Bayan haihuwar Salim da shekara 6, sannan Hajiya ta sake haihuwar Ihsan, wadda daga ita bata sake haihuwa ba. Don haka muka ci gaba da renon ɗan da Allah ibamu, sannan kuma su Ihsan da Salim suka kammala karatunsu na firamare da diploma a Amerika. Allah ya sani ba ni na haifi Aliyu ba, Allah ya gani na fi jan Aliyu a jikina akan sauran ‘'ya'yan da na haifa a cikina. Na gina kamfanoni da estate a Najeriya, kuma ina da wani kamfanin Amerika, amma gaba ɗayansu suna amfani ne da sunan Aliyu. Bacin asibiti guda da na gina a Abuja mai suna Salim and Ihsan Hospital Abuja, in bar da shi to duk sauran kadarorina da sunan Aliyu na saka. Hatta komai ma da na mallaka duk a hannun Aliyu kaɗai yake, don haka Aliyu ɗana ne da Allah ya bani ta hanyar tsuntuwa ba ta tsatson wata mace ba.
Abba na kaiwa ƙarshe ya sa hannun riga ya goge hawayen da ke ƙoƙarin zubowa kan fuskar shi, ya ci gaba da cewa,
Dama na san hakan za ta faru, Garba, na lura da take-takenka tun ranar da muka je Safana, ka gaya wa Aliyu ni ba uban shi ba ne ba, hankalinka ya kwanta. Sai kuma me?
Idan Malam Garba ya raina fata, ya hau kame-kame yana famar rantse-rantse, Abba ya tsayar da shi yana cewa,
Ka rufe bakinka kan ma ka ɓata kanka lokaci.
Laifin daɗi ƙarewa. To su tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su danna alamar ƙararrawa su yi subscribe akan ƙayatacciyar channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ɗebe muku kewa da sanya nishaɗi. Kada ku manta, Bakan Gizo TV. Ni naku a kullum kuma masoyinku Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku amincin Allah ya tabbata a gare ku da alkhairi. Ku danna alamun ƙararrawa, kana ku danna subscribe don samun ingantattun shirye-shiryenmu.